Wani satan ansa da za a baka na zaman lafiya a duniya bai wuce a ce maka tuba ka koma ka yi istighfari ba. In dai kana so matsaloli su warware, ba sama da ka tuba ka yi istighfari ka koma zuwa ga Allah. Allah ya ce wa an istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Waɗannan manyan laifuffuka da kuke aikatawa ku daina, ku tuba. Yumatti'ukum mata'an hasana, idan kun tuba Allah zai jiyar da ku daɗi wanda yake cike da walwala. Jama'a mun ji? Wa an istaghfiru rabbakum, Ubangiji ya ce ku nemi gafaran Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, ku tuba ku daina waɗannan kafirci, ku daina waɗannan miyagun ayyuka. Yumatti'ukum mata'an hasanan, Allah zai jiyar da ku daɗi da walwala ila ajalin musamman, har zuwa lokacin da ya yanka muku ajalinku. Sai ce wa yu'ti kullu dhi fadlin fadla, sannan Allah zai ba ma duk wani ma'abucin falala falalarsa. Duk abin da ya taka birki a samu walwala da kwanciyar hankali, duk wani ma'abucin falala ya kai zuwa ga falalarsa shine sabon Allah. Yace idan kun tuba kun yi istighfari kun koma zuwa ga Allah, yumatti'ukum mata'an hasana, Allah zai jiyar da ku daɗi daɗi mai kyau, wa ila ajalin musamman, zuwa ga wani ajali kayyadadde, wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, sannan Allah zai ba ma duk wani ma'abucin falala falalarsa. Jama'a mun ji? Annabi Hudu alaihi salatu wassalam da ya tashi magana da mutanensa, Adawa kenan, sai ya ce musu wa anistakfi wa ya qaumi ko
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا
wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin.
ولا تتولوا مجرمين.
Annabi Hudu ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangiji, thumma tubu ilaihi, ku tuba ku bar laifuffuka. Yursili sama'a alaikum midirara, idan kun tuba kun yi istighfari, Allah zai saukar muku da ruwa mai yawa mai albarka. Sai ya ce musu wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, Allah zai kara muku ƙarfi, domin Adawa ƙarfafa ne. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, zai kara muku ƙarfin jiki da ƙarfin tattalin arziki akan wadda kuke da shi. Sai ya ce musu wala tatawallaw mujrimin, kar ku juya baya a cikin laifi, kar ku juya baya kuna masu laifi. Jama'a kun ji? Shi ma Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da ya zo sai ya ce faƙultu stakfiru rabbakum innahu kana gafara.
ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Faƙultu stakfiru rabbakum, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ce fa abin da nake cewa mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku, innahu kana gafara, Allah mai yawan gafara ne. Duk yadda laifi ya kai laifi, idan ka tuba Allah zai yafe. Duk laifi in ya kai laifi, Annabi ya ce in laifinka ya kai cikin sama da ƙasa, in ka tuba Allah zai yafe. Me yasa ba za mu tuba ba? Wa an istaghfiru wa faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana gafara, Ubangiji mai yawan gafara ne. Yursilis samaa alaikum midirara, Allah zai saukar muku da ruwa daga sama mai yawa mai albarka. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin, sannan zai yalwata muku ƴaƴa masu albarka, zai yalwata muku dukiya masu albarka. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, zai sanya muku gonaki, lambuna, fadamunku su zama masu albarka, kogi kogi da koramai, Allah zai sanya muku albarka. Me sirrin duk a samu wannan? Yace ku riƙe istighfari da tuba.
Mutumin da yake shan giya, menene tubansa? Yin kalmar shahada ko kuma daina sha? Mutumin da yake zina, me tubansa? Daina zina, ba wai kai yin kalmar shahada ba. Mutumin da baya sallah sai ya zo yana son ya ci gaba da yin sallah, yaya tubansa yake?
Ci gaba da yin sallah, ba wai ya ta yin istighfari yana kalmar shahada ba. Mutumin da yake kafirci, bai yarda da musulunci ba, me ya tubansa? Furta kalmar shahada ya shiga musulunci, yana mai yarda da ma'anar da kalmar shahada ta ɗauka. Haka mutumin da ya riga ya furta kalmar shahada amma baya aiki da ita, irin munafukai, me ya tubansa yanzu? Ba mai ta kalmar shahada? A'a, daina munafuncin. Illal ladzina tabu wa aslahu. Kaga sai dai shi ba za ka ce zuwa kalmar shahada ba, tuntuni yana yi. Qalu nashhadu innaka larasulullah, ya faɗa tuntuni, kowa ya ji. Ashe matsalar ba wajen furta kalmar shahada ba ne, kiyaye ka'idodin ta a aikace. Shi yasa suka ce dukkan mutumin da ya kafirta saboda wani aiki cikin ayyuka, tubansa shine dawowa da ci gaba da yin wannan aikin, ba maimaita kalmar shahada ba.
Shi fa a musulunci, idan ka yi zunubi, aka rubuta littafin zunubinka, ka yi zunubi 700,000, sai ka cika sharuɗan tuba, ka tuba, Allah ya yafe maka. Idan aka kankara zunubi 700, ba fa ka za a barka ba, sai kuma a rubuta maka lada 700. Shine fa'ula ayoyin da arma kawo, fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Adadin mai munin da aka yafe shine za a rubuta maka adadin lada. Ka duba adalci da musulunci da tausayi da jinƙai.
To lokacin da wannan abun ya faru da su, aka musu wannan kisan, aka kama matansu da 'ya'yansu bayi, aka kwashe dukiyarsu, sai suka tuba, sai suka gyara, sai suka zo suka bi hanya. Jama'a, kuna ji? Allah ya ce thumma radadna lakumul karrata alaihim. Allah ya ce suna tuban, Allah ya ce sai na mayar musu da ƙarfinsu da daularsu, na ba su dama. Kun ji abin da Allah musu? Thumma radadna lakumul karrata alaihim. Alkarratu bi ma'ana algalaba wa daula. Allah ya ce sai na ba su power, na ba su ƙarfi. Wa amdadnakum bi amwalin wa banin. Allah ya ce na yalwace su da dukiya da 'ya'ya. Waja'alnakum akthara nafira. Allah ya ce na sanya ku kuka zam mafi yawan population. Yanzu duk duniya ba wanda zai taso ya iya yakan ku. Me yasa aka samu wannan damar? Allah ya ce kun gyara. Wallahi bayan ya ba su wannan damar, sai ya ce musu in ahsantum ahsantum li anfusikum. Idan kun kyautata, kun gyara, kun ci gaba da tafiya akan daidai, kun yi wa kanku. Wa in asa'atum falaha. In kun koma sabon Allah, Allah ya ce ma kanku. Jama'a, kun ji? Yanzu don Allah wannan lissafin bai fito maka ba?